Kamar wata makaranta ce da take ba da horo na takawa. Ita ko takawa a jumlace ita ce imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi. Abinda aka ce yi, sai mutum ya yi ƙoƙarin yi, abin da aka ce mutum ya bari, ya yi ƙoƙarin bari. Wannan ita ce takawa. To azumi na koya maka yin abin da aka ce da barin abin da aka ce. Ta yaya azumi ke baiwa mutum wannan horo? Azumi na baiwa mutum wannan horo, zai ɗauki azumi tun kafin alfijir ya keto. Alfijir ya keto. Wani lokacin tun daga ƙarfe 9 na rana za ka fara jin kishirwa ko ki fara jin kishirwa. Ga ruwa, za ka iya shiga ɗaki ki sha, ko ki sha ko ka sha, amma tsoron Allah ya hana ka sha. Wani lokaci tun daga 12 rana, ka kayi rabin yini kenan, saura ɗaya rabin, mutum ya fara jin yunwa. Ga abincin, mutum na iya shiga ɗaki ya ci abinci babu wanda ya gan shi. Wani lokaci magidanci zai ga sai da rana sai je yana da sha'awar iyalinsa, da daddare kuma kila bai da wannan sha'awar. Allah ya sa wannan dan ya jarrabe ka, zaka iya jurewa ko ba za ka iya jurewa ba. Ka iya koya ka yi da abin da za ka yi, amma tsoron Allah ya hana ka. To in har mutum ya zanto cewa zai iya jurewa yunwa da kishirwa tsawon awa 12 so 29 ko 30, to ashe kenan an baiwa mutum wani horo, sai ya zanto a ƙarshen azumi kamar mutum an yaye shi ne daga wata makaranta ta koyar da haƙuri, wata makaranta ta koyar da takawa, wata makaranta da za ta baka takardar shaidar masu takawa. Shi yasa Allah ce la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa, dan azumi ya nuna ya koya muku juriya da haƙuri da kawar da kai. Wannan shi ne hikimar azumi. Duk mutumin da yake yin wannan azumi a shekara, ya azumi watan Ramadan, ko da shi kadai mutum yake yi misali, kaga mutum yana jaddadawa kansa wani horo, yana ƙara baiwa kansa washi na imani a cikin watannin, a duk lokacin da Ramadan ya zo har kuma ya sake fita.